Da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa. Tare ni mai gabatarwa Firdaus Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda ka sani, wannan shirin namu, kamar yadda sunansa yake, Zauren Matasa, wato shiri ne na matasa inda muke gayyatar matasa daban-daban domin tattauna tare da su. Haka zalika a wasu lokutan mukan gayyaci wato matasa inda suke cikin sana'o'i daban-daban. Kamar yadda yake ma a yau muna tare da baƙon wadda za mu hira da ita, kuma baƙon tamu mace ce wadda ta ƙware a fannin wato haɗa takalmar hannu, wadda a turanci ake kiran shi homemade shoe making. Masu kallon mu, yanzu za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, da har muka dawo zan bayyana muku baƙon tamu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, muna nan a shirin namu na Zauren Matasa tare ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Kamar yadda na bayyana muku a baya, a daidai wannan lokacin zan bayyana muku baƙon tamu ta yau, kuma matashiyar ba kowa bace illa face Bilkisu Mu'azu, wadda aka fi sani ko kuma in ce mai kamfanin na wato Lady B Collection. Barka da kasancewa tare da mu.
Yauwa, barkanmu.
Kafin dai ma in shiga ainihin wato hira tamu, za mu so mu ji kaɗan daga cikin tarihin ki.
To, Assalamu alaikum masu kallo. Sunana Bilkisu Mu'azu, mai yin takalman hannu, wato handmade shoes. Ni dai asali na daga Bauchi nake. Na yi makaranta na a Kaduna, secondary school kenan, sai na tafi university Dubai, Heriot-Watt University. To, na dawo dai sai na ga ina son in shiga sana'ar hannu. Na yi tunani sai na ga ina da sha'awan takalma. To sai na ce why not in sa wannan ɗan talent ɗin iya takalman da nake da a cikin abin da nake tunanin ina son yi. To shine dai na fara Lady B Collection.
To, kamar yadda sunan yake, ina muka samu wannan sunan Lady B ɗin?
To, daga Bilkisu.
Shine aka samu B ɗin.
B ɗin, Lady ɗin kuma tun makaranta. Ƙawaye da mutane suna ce min Lady B. Shine kawai na yi deciding why not in using sunan a matsayin na company na, eh.
Ki ɗan bamu ɗan takaitaccen bayani game da yadda aka kika fara, amma kuma a fayyace za mu so ki faɗa mana yadda aka kika fara wannan sana'an daga wato tushe.
Okay. To, da farko dai gaskiya aiki na nema. Da ban samu ba akan zama kawai, zaman gida da waye-waye. Na ce to why not in fara yin wannan ɗin. Mama na ta bani shawara, ta ce to ga wannan yin takalma is very good kuma is like Yawwa, yanzu yake tashe.
Sana'a ne wanda yanzu yake tashe.
To why not, tunda ina da son takalma, in sa wannan abun in fara yi. Sai mai gidana ma ya pushing. Shine fa na fara yin takalma. Tushen asalin fara yi.
Yadda kika fara kenan.
Yes.
To shi tun ainihi abu ne da kika iya, ko kuma bayan kin sa rai to cewa wato ina so in fara wannan sana'a sai kika je kika koya?
Eh, abu ne da like ina son kawai designing takalma haka. To shine kawai na ce to bari fara.
Ok, baya ga wannan ɗin an haɗa takalman ma kina zanen takalman ne?
Yes, ina designing. Kin gane, in nayi zanen sai in bayar a yi min. Ni ke sourcing abubuwa na kawai sai in bayar a yi min. Ga design ga komai.
To masha Allah, gaskiya abu ne wanda zamu ce abun burgewa. Domin kisan mutane ƙalilan ne suka iya, kuma tabbas kasancewa ka iya zanen abin da kake yi zai fidda wato kasuwancinka ya kasance na daban a cikin sauran wato masu irin abubuwa makamancin wato naka. To wani irin ƙalubale kika fuskanta a farkon farawa wannan sana'ar naki?
To, ƙalubale dai shine mutane. Akwai wanda suke tunanin to kin je kin yi karatu, why would you start, me yasa zaki fara takalma, sana'an takalmi? Takalmin ma na hannu. Ba wai kana importing ko wani abu ba. Ni kuma kawai I feel gwara mu dinga yin abunmu na gida. Wani lokaci ma ya fi ƙwari, ya fi daɗewa. Ina da customers da yawa da ke dawowa saboda sun ji daɗin takalmin, sun daɗe suna amfani da shi, ya musu like yana da quality mai kyau, is durable. So ana yawan dawowa, amma irin da an so a ɗan yi discouraging ina akan harka. Sai kuma marketing. Da yake muna nan muna ta ƙoƙari muna yi a social media. To shi ma is another problem. Amma dai alhamdulillah We're doing fine, ba laifi.
To yanzu a cikin sana'ar naki, wani irin ƙalubale kike fuskanta?
To, ƙalubale a sana'a shine sometimes muna samun masu sace mana design. Eh, wani lokaci za ki ga mutum ya sace maka design ko kuma wani abu makamancin haka. Sai kuma irin mutanen da za su so ko family and friends da za a zo ana neman ko a ɗauki bashi ko ana neman kuma dai ƙaramin sana'a ne. You need to support it, ba wai ka karya shi ba.
Ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah dai we're doing fine.
Kin san bashi kusan ma in ce a kowane sana'a yake. Domin yawancin mutane za ki ji cewa wasu ma in ce bashi ne ma ya karya su. Wasu kuma kullum Su.
Neman ragi.
Ƙwarai da gaske. Wasu za su ce dubbun kuɗi ba su siya babban abu, abun 30,000, 40, 100, amma idan har ya zo na kusa da su sai ki ga ma kamar ma ana ƙoƙarin wato karya ki ne. Wanda yawancin mutane masu sana'a wato ƙorafin su kenan a koda yaushe. To aƙalla shekaru nawa kika kina wannan harkar taki ta takalma?
To na fara Lady B a 2016. To yanzu kin ga yayi shekara wurin 7 kenan, insha Allah.
Masha Allah.
Muna neman 7 by June.
To ya zaki ce yanayin kasuwancin wannan sana'ar naki?
To alhamdulillah, kin san yadda yanayin kasuwa yake. Wata rana ki ga kana ta samun kasuwa, wata rana kuma sai ka ji shiru.
Ƙwarai da gaske.
Ya jima ka ji shiru. Amma to ba laifi, muna marketing, muna ƙoƙari. Muna marketing kusan kullum. Za mu sa a page ɗinmu, za mu sa a WhatsApp. Mutane sun gani suna siya.
Masha Allahu. To kayan haɗa wannan abubuwan naki kina siyan su a ƙasar nan ne ko kuma a ƙetare?
A ƙasar nan nake siya.
To ta wani hanya kike bi domin zaɓen wato ingantattun kaya ga waɗanda suke sha'awan yin irin wannan sana'a?
To kawai ina neman supplier that is reliable. Kamar stone ɗin nan yanzu ina da supplier na da ke nan Abuja. Yauwa. Sai kuma wannan leather daga Lagos.
To masha Allah, ma'ana kenan mu ma a ƙasar mu ana abubuwa masu inganci.
Ana samu.
Duba da wato yanayin wato review da kika ce kina samu daga wajen masu siyan abu daga wajen ki, suna cewa wannan kayan ki yana daɗewa kuma yana da ƙwari sosai da inganci. To game da maganan wato ƙalubalen da mutane suke fuskanta a yanar gizo, kin yi maganan mutane suna satan basira. To me za ki iya ce game da wannan?
To, ni dai kawai zan ce gwara mu yi supporting juna. Because mu ma wani lokaci muna ganin inspiration, maybe wani takalmi daga waje ko wani abu, wani designer shoe, sai ka samu inspiration daga wannan takalmin, kai ma sai ka yi something similar. So ban ce lallai lallai sai nawa design ba. Amma wani lokaci za ki ga mutum hoton ka kai da ka sha wahala ka yi, shi ne zai ɗauka straight daga page ɗinka. To ni wannan irin wannan abun sai in ga ba ma supporting juna in dai sana'a ne. Kana yin takalmi, ina yin takalmi. Why not kai ma kai similar abu, kai naka hoton? Ba wai ka ɗauki nawa daga page ɗina da na wahala na nemi angle na ta yin hoton takalmi ba, ko kuma na nemi model ta bin takalmi a ƙafanta, sai kuma kai ka ɗauka. Kawai I find wannan unfair. Bai yi daidai ba.
Bai daidai ba, tunda har kina da irin shi sai ki yi amfani da naki basiran ki naki hoton. To a dalilin haka ne yanzu ma za mu je ga wato yanayin da ake damfarar mutane a yanar gizo, musamman ma masu sai da sayarwa, kuma ma in ce masu sai da abubuwan hannu makamancin naki, kamar da kika faɗa, za ki sha wahala ki yi hoto, wani ya ɗauka ya sa shi a pejin shi kuma yayi kamar nashi ne. Mutane da ake damfara duk suna faɗin haka, ana damfarar su ta wannan hanyar. Za su ga abu makamancin, kamar in ce ke inda da ke wannan sana'a kuma kin sa kayarki, to wata za ta ɗauka hoto sak irin naki ta sa, alhalin ba ta da irin shi. To me zaki iya ce game da wa'innan damfarar da ake wa mutane ma a gabaki ɗaya, ga wato masu saidawa suna ma yi, kuma masu siya ma suna yi? To me zaki iya ce game da shi?
To, kawai abin da zan faɗa, bai yi daidai ba. Bai yi daidai ba. Mutum ya sha wahala ya yi abun shi, wani kuma ya sha wahala, baka san yadda ya samu kuɗin ba, ya zo ya siya a hannunka bayan ka san ba za ka iya delivering wannan abun da ka ɗauka hoton shi ba. Is wrong gaskiya. Kuma kin ga wannan ma yana sa muna samun matsala a social media. Saboda wani ma sai ya zo yana tunanin anya zai siya saboda bai yi trusting online vendor ba.
Sosai.
Saboda wannan abun.
Ƙwarai da gaske, ko a sati da ya gabata ma akwai wanda nake nuna mata, ce, "Kai, kalli wannan jakan yayi kyau." Ta ce, "Kai, na yi wannan, na siya abu a yanar gizo, gaskiya bai min daidai ba." Ta ce ta siya, ta ga kasko mai kyau, amma kuma da ta siya sai ya kasance bai wuce nan ta ba. Kuma kafin ta siya sai da ta ce mai girma ne, aka ce mata eh, kuma ta riga ta tura kuɗi, ya za ta yi?
Kuma kin ga irin wannan ana samun problem ɗin nan. Kuma wasu sai su ce no refund.
Ƙwarai da gaske.
To mu dai Lady B muna refund. In ka ga abu bai maka ba, za a baka back.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa.
Yanzu za mu ji ga tambayar mu game da shi ma damfarar na yanar gizo, wani irin hanyoyi kike ganin za a iya bi domin kawar da wannan matsalolin damfarar da ake a yanar gizo da kuma cuta da ake tsakanin masu saidawa da kuma masu sayarwa?
To, problem ɗin dai kawai you have to be careful. Shi ne kawai. Ba za ka iya tantance wanne ne gaskiya ba. Kin gane page da gaski ainihin abun da kake nema kenan da kawai you just have to be careful. Kuma ka duba reviews ɗin mutum, mutane da ke following, ko kuma in ka san one or two people ka tambaya ka ji, ka duba page ɗin gaba ɗaya kafin ka siya abu. Kin gane? Ka duba komai.
Ƙwarai da gaske. Amma kisan kuma ana reviews ɗin ƙarya. Abubuwan ne za mu ce ya cakuɗe kuma ya lalace gaba ɗaya, sai muna fatan dai Allah ya kare mu kuma ya gyara mana gaba ki ɗaya.
Wannan kuma.
To, me za ki iya ce game da naki kamfanin na Lady B, game da wato abubuwan da kuke sarrafawa?
To, Lady B dai da kuka gani ga takalma, kuma muna yin jakukkuna, kuma muna so mu yi introducing sabon abubuwa. Lady B kuma gashi nan kamfani ne mai inganci, reliable, durable, duk abin da kuke so. Insha Allah when it comes to fashion, mata har da maza ma muna yin takalman maza, har da yara ƙanana. Duka when it comes to komai dai fashion, takalmi, jaka, insha Allah za mu yi introducing wasu sabon abubuwa kawai.
Kina nufin kenan sana'ar naku ba zai tsaya iya takalma ba da jakakkuna, za ku ƙara wasu abubuwa kenan.
Saurare mu. Insha Allah. Saboda collection ne, ba wai mun tsaya a takalmi ba ne ko jaka kawai. Insha Allah.
To, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, da muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
To, na gode.
Da fatan dai masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku da muka muna cikin shirin namu na zauren matasa tare ni mai gabatarwa. A daidai wannan lokacin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, a dakace mu. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan dai masu kallon mu kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku. Idan har sai yanzu kuka kasance tare da akwatin talabijin ɗinku, muna cikin shirin namu na zauren matasa tare ni mai gabatarwa wato Firdaus Musa Ɗantso da kuma baƙuwa ta yau wato Bilkisu Ma'azu. Barka dai.
Yawwa, barka.
To, yanzu za mu ji ga tambayar mu na gaba. To, akwai mutane masu irin wannan sana'ar naki masu dabban yawa. Domin kuwa za mu iya ce yanzu matasa, tsofaffi ma da wa'inda ma suka daɗe a sana'a sun gane cewa wannan fa hanyar samun kuɗi ne. Me za ki iya ce ya bambanta naki sana'an da kuma sauran masu irin wannan sana'a?
To, abin da zai bambanta kawai shine designs ɗinmu da kuma durability. Kowa dai da abin da yake yi, kowa da fannin da ya zama ya ƙware. To, alhamdulillah mu dai gashi mun ƙware a namu, kuma dai za ka ga designs unique abubuwa daga page ɗinmu ko kuma in ka je yanar gizo neman wani abu namu. So shine kawai ya bambanta mu da sauran handmade shoes. Amma gaskiya akwai handmade shoes yadda kika faɗa yanzu da yawa.
Gaskiya mutane sun karɓi wannan sana'ar sosai ko? To, yanzu za mu je ga wato tsakaninki da kuma kwastomominki, wani irin matsala ne kika taɓa samu da kwastomominki wadda za ki iya ce ya zama miki darasi?
To, issue da na samu da customer. Gaskiya ni dai kwastomomi na alhamdulillah. Da ƙyar nake samun irin Yawan matsaloli ko kuma wai customer mai wuyan sha'ani.
matsaloli.
Gaskiya alhamdulillah kwastomomi na sai dai musu godiya.
To tabbas shekaru 7 amma babu wani matsala tsakanin ki, gaskiya abu ne da za mu ce alhamdulillah, domin yawancin mutane na complain, wato na complain in abubuwan da suke samu tsakanin su da kwastomomin su da kuma wasu abubuwan da ba su ji daɗi ba, wanda kuma hakan ya sa sun ɗauki wani mataki domin gyara sana'an nasu.
To mu kin ga mun samu matsala da customer, Abin da muke yi is in size ne ko faɗi ko an maka wani mistake, muna gyarawa. Mu ba da haƙuri mu gyara. In kuma mutum ya ji baya so kuma, muna ba da refund. To shine kawai. Shi yasa ban samun matsala da kwastomomi.
Ƙwarai da gaske, don wasu suna ma maganar kalaman kwastomomi da sauran abubuwa marasa daɗi. To dai muna fatan dai Allah ya taimaka. Yanzu za mu ji ga wato abubuwan da ke burge ki game da wannan sana'ar naki.
To, abin da ke burge ni da sana'a na shine yadda nike da passion akan abun.
Kina son shi.
Yawwa, ina son takalma. I love shoes. So ina yawan jin daɗi idan aka siya ko kuma na ji mutum ya yaba ko wani abu. Ina jin daɗin yin new designs. Kawai ina da passion na takalma, so.
Gaskiya. To, abin da ya fi baki wahala fa?
Abin da ya fi bani wahala, creating wani lokaci.
Haɗa shi kenan.
Creative, yes. Wani lokaci samun abin da na yi da abin da nake so. Kin gane, abin da ke kaina da abin da kuma ya fito.
Ba zai fito daidai ba.
Yawwa, so sometimes trial and error, sai mun yi ta yi, mun yi ta yi har in samu abin da nake so.
Kafin a samu daidai. Yanzu za mu ji ga ya kike ganin wato sana'ar naki nan da wasu shekaru, bayan shekaru 7 wanda kuka yi, nan da wasu shekaru ya kike ganin wato kamfanin naki na Lady B's Collection zai kasance?
Insha Allah nan da wasu shekaru Lady B zai ƙara Bunƙasa.
bunƙasa.
Za mu yi shop insha Allah. Insha Allah za mu buɗe Abuja, za mu buɗe wurare da yawa, Kano, Kaduna, name it, insha Allah.
To, muna miki fatan alkhairi, kuma Allah ya sa wato ku fi haka kuma ku kasance sanannu a wato ƙasar nan gabaki ɗaya da ma ƙetare.
Insha Allah.
To, a ƙarshe dai, game da matasa marasa son sana'a ko kuma in ce masu zaman banza wanda suke ganin cewa akwai wasu wato abubuwa wanda ba za su iya yi ba a matsayinsu na matasa, wani shawara za ki ba su?
Shawaran da zan ba su shine su tashi su nemi nasu, ya fi zama haka. Ka nemi ga sana'ar hannu akwai kala-kala, ba dole sai handmade shoes ba, ba dole sai jaka ba. Akwai abubuwa da yawa, akwai ɗinki. Akwai abu dai da yawa da zaka nema naka da zaka fara yi kafin in kana so ka yi aiki ne ka samu, in kuma ya yi bunƙasa shikenan ka samu abin yi.
Ƙwarai da gaske. Na ce ƙarshe, amma kuma ina da wani tambaya kuma wadda kuma nake so ki ba wa wato mata, musamman ma matan aure kuma daga arewacin Najeriya mu, shawara game da shi muhimmancin wato sana'a a gare su. Kin san har yanzu ma akwai matan da suke zaman banza wadda za ki ga yau ana samun matsala da kuma sauran abubuwa. Za mu so ki ba su shawara kafin mu rufe wannan shirin namu.
To, shawaran da zan ba su shine su tashi su nemi nasu, ba koyaushe ka yi depending on mutum ba. Ka tashi ka nemi naka. Kuma wannan sana'a irin wa'annan na gida ne. Kana zaune a gida, you can still take care of your kids. Zaka kula da yaranka, zaka kula da mijinka, kuma still kana samun kuɗinka a cikin gidanka kana zaune.
Ƙwarai da
To gaskiya zan ce su tashi su nemi nasu.
To, mun gode. Tun dai idan muka sake gayyata ki zuwa wannan shirin namu, za ki garzo ki zo mana.
Insha Allah.
To, mun gode sosai sosai.
Yawwa, na gode.
A duka duka dai masu kallon namu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Tozali a yau, tare ni mai gabatarwa Firdausu Musa Ɗanzo da kuma baƙuwata ta yau, wato Bilkisu Ma'azu, da kuma abokan aiki na waɗanda suka taimaka domin ganin cewa wannan shirin ya zo gare ku, da kuma mai ɗaukan nan wannan shirin. Muke cewa mu sai masu kallon mu a huta lafiya, sai mu sake haɗuwa da ku a wannan shirin namu na gaba.